Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rumfar Bayi, wanda Khadija Bature Afra ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi kashi na 4. Tare da ni Abba Effects. Juwairiya kuwa tsaf ta manta da wani tabo a fuskarta. Tana gamawa ta haɗa ruwan ta fito ta tarar da shi baya cikin falon, ta kalli ƙofar ɗakin. Ko ta shiga ta sanar da shi ne, ta ɗan girgiza kai. Kada ki je ya kuma ci miki mutunci a banza. Ta samu wuri ta rakuɓe a gefe don jiran shi, sai jin fitowar shi ta yi. Yana wani kallon ta bai ce mata komai ba ya shige ban ɗaki. Ta ɗan ja tsaki, ko ya ce min ma zan iya tafiya ko? Haka ta yi ta zama har ya fito daga ciki. Sai ba daga shi sai wani ɗan yadi da ya ɗaura a ƙugunsa. Juwairiya ta yi saurin sauke ido tana jin gabanta na faɗuwa. Kallonta ya ɗan saki murmushi kafin na ya ɗaura fuska ya ce ke, ta ɗago kanta a tsorace amma ba ta kalli inda yake ba. Yarima ya shafi sumar kanshi ya ce ki biyo ni, sannan ya yi cikin ɗakin shi. A sanyaye jikinta na rawa ta bi bayan shi a tsorace. Tana shiga ɗakin ta iske shi a tsaye yana goge jikinsa cike da natsuwa. Ta yi ƙasa da kansa da sauri. Yarima ya ce har yanzu ba ki san aikinki ba ne? A cikin sarƙewar murya ta ce na sani. Ya ƙarasa gabanta ya miƙa mata ɗan ƙaramin ƙyallen da ke hannunsa. Jiki na rawa ta amsa. Ya koma ya zauna yana juya mata bayan shi. Kawai bai ce da ita komai ba. Juwairiya ta ƙarasa ta tsaya a bayan shi da ƙyallen a hannunta. Sai da ta ja numfashi sannan ta rintsa ido ta shiga goge masa jikinsa. Tana gamawa ta ja gefe da saurinta ta rintsa ido ƙirjinta na bugawa. Yarima ya saki murmushi sannan ya miƙe ya ƙarasa wajen kayan shi. Ya ɗauki man shafawarsa. Yana shafa man yana kallon Juwairiya da take rakuɓe a gefe. Idanuwanta a kulle gam. Haka kawai sai ya tsinci kansa a cikin wani irin nishaɗi. Zo ki taimaka min, ya faɗa kai tsaye yana miƙa mata alkyabbar da ke hannunsa. Ta buɗe ido ta ga ya gama shirinsa tsaf cikin wani farin yadi. Ta ƙarasa ta amshi alkyabbar sannan ta taimaka mishi ya saka. Maganar wani bawa suka ji daga can cikin falo. Yarima ya fito tana biye da bayan shi. Abinci ne kala-kala aka kawo masa. Bayan ya duƙa har ƙasa ya ce, ranka shi daɗe. Sun ce na baka haƙuri a kan ka yi haƙuri da wannan. Ya nuna abincin da ya shigo da shi. Saboda dare ya yi ba su samu damar gabatar muku da abinci masu yawa ba. Yarima ya ce, babu komai za ka iya tafiya. Juwairiya ce ta ɗan taɓa baki. Duk wannan kayan daɗin shi ne har da wani bashi haƙuri. Tab lallai ta yarda Yarima babban mutum ne. Yarima ya kalle ta ya ga idanuwanta ƙyam a kan abincin. Zama ya yi kawai yana lanƙwashe ƙafafunsa. Juwairiya ta ɗan haɗa ƙarfin da ke gare ta ta ce, ranka shi daɗe zan iya tafiya? Yarima ya girgiza kai. Juwairiya ta ce na shiga uku, wai me ke damun mutumin nan ne a cikin zuciyarta. Yarima ya lumshe ido ya buɗe kafin ya zo ya ce zo ki bani abincin. Juwairiya a sanyaye ta duka ta zuba masa abincin a cikin filet sannan ta ajiye a gabansa. Tana ƙoƙarin miƙewa ya ce a baki za ki bani. Dan na gaji da yawa. Juwairiya gabanta ya faɗi. A baki ta faɗa a tunaninta, a cikin zuciyarta ta yi maganar. Sai ta ji ya ce da a hanci na ce ki bani. Ta girgiza kai. Ai ko Zainabu ba ta zauna ta ba ta abinci a baki ba. Cokali ta ɗauka ta ɗebo abincin kaɗan a ciki sannan ta miƙa masa. Yarima na kallon fuskar ta ya buɗe baki ta saka mai abincin a ciki. Cike da takura take ba shi abincin har ya yi mata nuni da ya ƙoshi. Daɗi ta ji sosai don ta san yanzu dole ne ya sallame ta tunda dai ba ita za ta yi masa barcin ba. Ci ta kawai ya ce, saura ke ki ci. Ta ɗago da mamaki ta ce ni. Yarima ya ɗaure fuska ya ce ban sani ba. Juwairiya ta rasa yadda za ta yi sai wai saura ke ki ci. Ko dai kunnenta ne ya ji mata ba daidai ba. Yarima ya miƙe kawai ya ce idan kin gama za ki iya tafiya.
Yana shiga ɗaki Juwairiya ta sake kallon abincin nan masu mugun daɗi. Ko kaɗan ma ko kaɗan Yarima bai ci ba, gyara zamanta ta yi a wajen tana faɗin, gwara na ci don kada na yi asarar abincin nan da mutane da yawa ba su da hali kamar shi. Cinyar kaza ta ɗauka tana yashe leɓenta. Sai yau Allah ya yi za ta ɗanɗana irin wannan abincin, o da masu ummanta suna nan da sun ci tare. Yarima da ke laɓe a bakin ƙofa ya saki murmushi yana kallonta yadda take cin abincin da gani ta kwaso yunwa sosai. Tausayinta ne ya kama shi, Juwairiya ta ci ta sha sosai sannan ta kwashe sauran ta yi gaba da shi don ta kai wa su Rabi su ma su sa a bakin salati. Tana shiga ɗakin ta tarar da su a ciki. Ta tarar ba su a ciki ko ina suka je oho, sallolinta ta yi sannan ta zauna ta sake mai da taban fuskar ta shaf ba ta kawo ma ya wanke ba ne a toilet da Yarima duk a tunaninta a wajen Auwala ne ta wanke shi. A daren Yarima ya yi bacci cikin nutsuwa sosai don har mamakin kansa yake yi duk da bai san matsayin yarinya a cikin zuciyarsa ba, amma zai yi ƙoƙarin kyautata mata tunda dai ko ganinta ma kawai a kusa da shi yana sa shi cikin farin ciki. Da sassafe kuwa ita ce ta fara tashi ta je ta yi wanka sannan a cikin toilet ɗin ta zauna ta mai da taban fuskarta. Suna zaune Rabi na ta ninke musu kayan shimfiɗarsu aka zo yin kiransu. Duka suka miƙe suka fito waje. Sashen Yarima suka shiga haɗe da sallamarsu. Yana zaune tare da Magaji suka shigo, idanuwansa gaba ɗaya a kan Juwairiya suka sauka. A take ya ji kwanciyar hankali na ratsa shi, duk da kuwa tabon da ke fuskarta a yanzu baya jin ƙyamarsa ko kaɗan. Shi dai kawai ya rasa gane dalilinta na ɓoye fuskarta da take yi da wannan tabon na ƙarya. Magaji ne ya kalle su sannan ya amsa musu gaisuwarsu. Ga wannan ya miƙa musu kaya da ke ajiye a gefensa, za ku saka ne. Su ne yanzu kayan da za mu fita da ku. Rabi ce ta ce, ta je ta ɗauki kayan sannan ta yi godiya suka juya duk suka fice. Sai jin muryar Yarima suka yi ya ce ke. Su duka suka juyo a tare, ba su gane wace ce ke ɗin a ciki ba, ya ce ke nake nufi, shiga ki haɗa min ruwan wanka na. Zaro ido suka yi don ba su gane wace ce a cikinsu ba yake ba umarnin nan ba. Magaji ne ya ɗan fahimci rashin ganewarsa a kan furucin da Yarima ya yi. Don haka sai ya nuna Rabi da ke tsakiyarsu ya ce ke shiga ki haɗa mai. Bai kai ga gama maganarsa ba, kawai ganin Yarima ya nuna Juwairiya waccan yake nufi. Juwairiya gabanta ne ya faɗi, ta gyaɗa kai a sanyaye sannan ta yi hanyar banɗakin. Magaji ne ya kalle shi a zuciyarsa kuwa mamaki yake yi, me ke damun Yarima da wannan yarinyar ne da za su taho duk yawan bayin da aka kawo musu ita kawai ya zaɓa. Allah ya sa dai ba abin da yake tunani ba ne, don kuwa in dai hakan ya faru ya tabbata abokin nasa zai sha wahala ba ƙarama ba. Ya dai da wannan kallon da kake min, Yarima ya faɗi yana kallon Magaji da ya tsira masa ido. Magaji ya miƙe, a'a babu komai, idan ya yi tsami ai zan ji. Yana gama faɗa haka ya fice. Yarima ya murmushi ya ce wato idan ya yi tsami ko, ya maimaita yana girgiza kanshi kafin ya miƙe ya shige ɗaki. Juwairiya na gama haɗa masa ruwan wankan ta fito, ba ta iske shi a falon ba, don haka ɗakinsa ta yi sallama ta shiga. Yana zaune wasu takardu ne a gaban shi yana gyarawa. Juwairiya ta yi ƙasa da kai, na gama ranka shi daɗe. Ya ɗago yana kallon ta, ki je ki shiryo ki dawo. Da mamaki ta ce na dawo. Yarima ya ɗan yi tsaki bai amsa mata ba. Juwairiya a sanyaye ta fita tana mamakin halayen Yarima, sam ta gane kasa me yake nufi da ya canja mata haka. Bayan sun shirya cikin wasu riga da zani ne haɗin atamfa da shadda, Rabi ta kalli Juwairiya cike da sha'awa ta ce lallai Juwairiya kin ganki kuwa? Juwairiya ta ɗan kalli jikinta me na yi ko ba haka ake saka kayan ba ne? Su Rabi suka kwashe da dariya. A'a kyau ne kika yi a cikinsu, wallahi ko dan duk kayan ba su dace da mu ba fiye da yadda suka dace da ke. Juwairiya ta yi murmushi ta ce, amma ni kam kayan nan takura mun ma suka yi gaba ɗaya. Rabi ta yi dariya don ba kya yawan ɗaura zani ne, shi ya sa amma ni kam sun yi min wallahi Allah ya sa su bar mana kyauta ma. Juwairiya na dariya ta fito don komawa wajen Yarima.
Da sallama ta shiga falon, yana zaune ga kalaci nan an kawo masa amma bai taɓa ba. Barka da hutawa ranka shi daɗe. Yarima ya ɗago yana binta da kallo daga ƙasa har sama. Ba ƙaramin canjawa ta yi ba da kayan, a zuciyarsa ya ce, sai ma idan babu wancan taban na fuskar ki tukunna. Zo ki bani abinci. To tana tsugune ta haɗa masa abincin, ta dawo gefen damansa ta zauna a nutse sannan ta fara ba shi abincin yana ci kamar baya so. Ya isa haka, ya ɗaga mata hannu. Gyaɗa kai ta yi ta miƙe ta ce ranka ya daɗe, zan iya tafiya? Ya girgiza kai ya ce zauna ki ci. Ta ɗan kalli fuskarsa babu alamun za ta iya yi masa gardama. Ta koma ta zauna amma ta kasa cin abincin. Kina ɓata min lokaci, ya faɗa da yake kallonta. Afuwa nake nema ranka shi daɗe, amma akwai abincinmu a can ɗakinmu. Yarima ya taɓa baki. Na lura har yau dai ba ki gama sanin dokokin da ke cikin bauta wa ubangidanki ba. Ba a yi wa Yarima gardama, kin gane? Ta gyaɗa kai sannan ta jawo apple ta ɗauka ta kai bakinta, hannunta na rawa. Gani ta Yarima ya ɗauki filet ya shiga zuba abinci a ciki, sannan ga mamaki da a gabanta ya ajiye filet ɗin, gabanta na faɗuwa ta kalle shi ya harare ta, ya ce ki cinye shi tas, ta zaro ido. Ya ce ni kike zarewa ido? Ta yi saurin durƙusar da kanta ta ƙasa tana cewa afuwa ranka ya daɗe. Ya ɗan murmusa kafin ya ce to fara ci. Ta saka hannu ta fara ci a kunyace. Wai me ke damun Yarima ma? Ko dai duk so yake yi ya siye ta da ɗan abincin da yake bata don kawai ya kwanta da ita. A tsorace ta ɗago tana kallon shi. Ta ga hankalinsa na wajen takardun da yake dubawa. Anya kuwa? Ai ba ta taɓa jin an ce ya yi wa wani fyaɗe ba balle ita ma ta kawo wannan magana. Ta girgiza kai, ƙila don sun zo wani gari ne baya so a ce ba sa kula da bayansu. Amma me yasa ita kawai yake kyautatawa haka? Ko ma dai me, ita ba za ta bari ya lalata rayuwarta ba. Tunanin me kike? Hala ba ki ji na ce ke muke jira ba ko? Juwairiya ta ɗauke hannunta daga cikin filet ɗin ta ce na ƙoshi ne ranka ya daɗe. Yarima ya ɗaga kafaɗa, to tashi mu je. Juwairiya ta miƙe ta yi gaba har da su tuntuɓe. Yarima ya bi bayanta da murmushi. Matsoraciya kawai. Gidan wani babban ɗan kasuwa suka je wanda yana cikin manya-manyan 'yan kasuwa na duniya gaba ɗaya. Gida ne na zamani mai kyan gaske, ga shi ma keke sosai har ya so ya tsorata su Juwairiya. Zo ku ga kallo kuwa a wajensu, Rabi har da su sakin baki tana zunguro Juwairiya da Zabba'u. A waje suka zauna kan wasu fararen kujeru masu kyau, su kuwa su Yarima suka shige ciki don an aiko da wani ya shigar da su. Sun daɗe a wajen, Juwairiya gaba ɗaya zaman ya dame ta, don tun suna hira mai kyau har kowa ya gaji ya shiru. Miƙewa ta tana ta shawagi a wajen, can ta hango wasu fure masu kyan gaske don ba ta taɓa ganin irinsu ba. Da sauri ta wajen ta sa hannu ta tsigo ɗaya da tana murmushi tana mai murmushinta mai ƙayatarwa. Yarima tare da Magaji na tare da wannan babban ɗan kasuwar da isar da saƙon mai martaba na son fara faɗaɗa kasuwancinsa a nan ƙasar ta Chadi. Yarima ya gama bayani ya ɗauki kwaf ɗin ti da aka gabatar musu ya ɗan kurɓa sau ɗaya ya gyara zaman shi. Gilas ɗin da yake gefensu ya kalla. Can ya hango ta riƙe da fure a hannu tana ta murmushinta, haka ya ji ta burge shi sosai. Saboda yanayin yadda take ne ya ƙara mata kyau. Ya yi murmushi kawai yana ƙoƙarin ɗauke kansa ne kawai ya ga wani saurayi na ƙarasawa wajenta. ‘Yan mata ya kike? Ta ji an faɗi da Hausar da ba ta goge sosai ba. Ta ɗago ta kalle shi da rashin sani. Lafiya, ta faɗa tana rusunawa ƙasa. Ya ce no, ba sai kin tsuguna min ba. Ke ma ɗin da mutanen Najeriya kika zo ne? Juwairiya ta ce eh tana dukar da kai. Ya saki wani irin shu'umin murmushi yana ƙarewa jikinta kallo. Don ya fahimci baiwa ce ita. Furen hannunta ne ya faɗi ƙasa saboda tsaba a tsorace take sosai. Jikinta har rawa yake yi. Ganin irin kallon da mutumin yake yi mata har ya sa Har da lasar leɓen shi. Da sauri ta duka kan ɗaukar furenta ta yi gaba, kawai sai ta jin hannun shi ya a ƙugunta yana shafa ta. A firgice ta ɗago tana kallon shi cike da tsoro. Me ya haka? Muryarta na rawa ta faɗa. Ya yi mata murmushin yaudara. ‘Yan mata, ina son ki ne. Za ki zauna da ni? Zan siye ki da kuɗi masu yawa. Na baki gata da ‘yanci. Mamakin kalamansa ta yi sosai. Kuka ne ya zo mata ba shiri. Don dama abin da ake faɗa kenan. Yau ga shi ta shiga uku tana gani da idonta. Shi kuwa ganin haka sai ya sa hannu ya jawo ta jikinsa zai lallashe ta. Yarima gaba ɗaya wutarsa ɗaukewa ta yi. Fushi da takaici ya mamaye zuciyarsa. Kwaf ɗin da ke hannunsa ne ya wurgi da shi da ƙarfi. Duk su Magaji suka kalle shi da sauri cike da mamaki. Ya miƙe kawai cikin ɓacin ran da bai san me ya sa shi jinsa ba a wajen. Juwairiya na ta ƙoƙarin ture mutumin daga jikinsa cike da tsoro. Kuka sosai take yi. Sosai ganin wani irin sabon al'amari da bata taɓa fuskantar irin shi ba. Duk da taban da ke fuskarta, amma wannan mayen mutumin sai da ya tunkare ta a haka. Ko sunan ba sa ƙyamatar masu tabo ne. Bai ankara ba sai ya ji an fusgo mutumin, ta ji an fusgo mutumin cikin ƙarfin gaske. Ta yi saurin ja da baya tana kallon yadda Yarima ke saukarwa mutumin da tagwayen maruka. Mamaki sosai ne ya rufe ta. Me yasa Yarima yake taimakar ta haka? To wace ce ita? Ita a matsayinta na baiwa ai bai kamata har Yarima ya zo ya dinga yin irin wannan abun ba. Da ƙyar Magaji ya amshi mutumin nan daga hannun Yarima yana mamakin ƙarfin halinsa. Ga shi kuma wannan kasuwancin da suka zo da shi da ƙyar ne ya zama an amince da shi saboda wannan lamari da ya faru. Ɗan kasuwan kuwa ba ƙaramin fushi ya yi ba, don kuwa ƙaninsa ne Yarima ya gama jibga. Su tafi kawai ya ce musu, za su ji daga gare su idan ya yi shawara. Yarima kowa a jikinsa suka tattara suka yi gaba. Juwairiya kuwa hawaye ba su ɗauke mata ba, su Rabi ke ta lallashinta. Ko da suka dawo masaukinsu, Yarima kwanciya kawai ya yi a kan gado yana jin wani abu a cikin zuciyar shi. Tambayar kansa yake, me dalilinsa na kare mutuncin wannan yarinyar? Duk yadda ya so ya gano dalilinsa kasawa ya yi. Magaji ne ya shigo yana kallonsa kawai ya girgiza kai. Zama ya kusa da shi ya ce, gobe da sassafe za mu koma tun da dai mun zo mun yi abin da ya kawo mu. Sai dai a tunanina kai ma ka san abin da ka aikata ba zai. Yarima ya tsayar da shi. Na sani Magaji ba zai amince da wannan kasuwancin namu ba, amma ina so don Allah kada wannan labarin ya kai wa su mai martaba ko Umma. Magaji ya gyaɗa kai, kada ka damu zan gargaɗi dukkanin bayin da muka je da su. Yarima ya ce, yauwa, sannan ya koma ya sake kwanciyar shi. Magaji ya miƙe ya fita. Cike da tambayoyi shi ma a cikin zuciyarsa. Har dare ya tsala sosai Juwairiya na takure a gefe tana fitar da ƙwalla. Sai yanzu ne ta fuskanci duk abubuwan da su ummanta take suke faɗa mata. Ita dai tsoro take ji sosai. Addu'ar ta ɗaya Allah ya sa gobe ne komawarsu. Ta koma rumfar bayinta wajen su ummanta masu santa. Allah kaɗai ya san halin da za su shiga idan suka ji abin da ya faru da ita yau. Yarima ma dai bai samu barcin ba ko kaɗan, duk yadda ya so ya samu rintsawa kasawa ya yi, yana nan a kwance shiru, can ya miƙe yana faɗin ko ta bar kukan yanzu? Ya ja numfashi haɗe da miƙewa. Ya saka riga ya fito waje, a gaban ƙofarsu ya tsaya yana riƙe da ƙugunsa, ko dai har ta yi baccinta. Yana ƙoƙarin juyawa ya ji kukanta daga cikin ɗakin, tsayawa ya yi kawai ya rasa me ya kawo shi wajen ma. Zuwa zai iya lallashe ta ko kuma me shi? To ta yaya ma zai lallashe ta, don shi bai san wata kalma ma a duniyan nan ba mai suna rarrashi. Kuma hakan ma zai zubar masa da kima ne da girmansa ne. Ya ɗan yi tsaki yana jin kukanta na ratsa shi a sanyaye, ya juya ya koma ɗakin shi. Da safe idanuwan Juwairiya duk sun kumbura, Don ba ta samu rantsawa ba a wannan daren. Har suka gama shirin su Rabi sai faman sake lallashinta take yi. Suna gama shirin ne Magaji ya zo ya sanar musu da cewa da su fito za a tafi yanzu. Juwairiya ta yi mamaki da Yarima bai kira su haɗa mai ruwan wanka ba da safen. A tsaye a gaban mota suka tarar da shi ya jingina, fuskarsa kawai za a kalla ka fahimci baya jin daɗi sosai. Juwairiya ta ƙura masa ido. Shi ya taimaka mata jiya, taimakon da bata taɓa zaton zai yi mata shi ba. Kuma bata san yadda za ta gode mishi ba. Ji ta Magaji na faɗin, "Yarima, ya jikin naka, ko dai mu ƙara kwana ne sai ka ƙara jin sauƙi tukunna?" Gabanta ne ta ji ya faɗi, ba shi da lafiya, me ya same shi? Ko dai ta jawo masa wani babbar matsalar ne jiya? Rabi ta ji ta ɗan taɓa ta, suka shiga cikin motarsu hankalinta na kan Yarima. Tafiya kawai suke yi amma Juwairiya tunanin Yarima take yi. Ta rasa me yasa take jin tausayinsa don ba shi da lafiya. Ta san ita ba kowa ba ce a wajen shi, ko don ya taimaka mata jiya ne oho. Lokacin da suka iso ƙasar Daura, dare ya tsala sosai. Suna fitowa daga cikin mota Juwairiya ta hango Yarima ya yi sashinsa yana tafiya kamar baya so. Numfashi ta sauke, ko ya jikin nasa yanzu, wai me ke damunta ne? Yarima ne fa, Yarima Jalal mai jiran kujerar mulkin ƙasar Daura. Yana da waɗanda za su damu da shi da suka fi ta muhimmanci da daraja a rayuwarsa. Gyaɗa kai kawai ta yi, don kawai ya taimake ni ne shi ya sa na damu da lafiyar shi. Ta saki numfashi tana murmushin jin daɗin dawowarta. Kullum kayanta ta ɗauka ta yi rumfar bayi da gudunta. Tana shiga duk suka zo suka rungume ta cike da murnar dawowarta. An sai ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin ɗiyar tata ta dawo lafiya ƙalau. Washegari Yarima ne zaune a gaban mai martaba. "Sannun ku da dawowa Jalal, ina fatan kun dawo mana da labari mai daɗi." Yarima ya gyaɗa kai, "Amma mun yi da shi akan zai neme mu idan ya yanke shawara." Mai martaba ya ce, "Babu damuwa, sai mu jira mu ji ai." Yarima ya miƙe daidai lokacin ne aka sanar da shigowar su Turaki tare da Zainaba. Zainaba ce ta fara gaida shi, a sanye ya amsa mata, suka gaisa da Turaki kafin ya fito daga ɓangaren. Hango ta ya yi a tsaye tana wasa da yatsun hannunta, da gani jiran Zainaba take yi a waje. Hakanan ya ji wani sanyi ya ratsa shi, hatta ciwon kan da ya tashi da shi ma ya neme shi sam ya rasa. Ita kam Juwairiya tana tsaye ne, amma sai ta ji kamar ana kallonta, ta ɗago a hankali, sai hango shi ta yi cikin kayan alfarma kamar kullum, amma me sai kawai ta ji zuciyarta na ayyana mata cewa ya yi kyau, ta girgiza kanta da sauri ta sake yin ƙasa da kanta, tunda ta san ya tsani ganin fuskarta. Shi kuwa Yarima tana yin ƙasa da kai sai ya ji wani iri. Ya tuna yadda yake ƙyamatar ta a baya, juyawa ya yi a sanyaye ya fice. Surayya ce a tsaye a gaban sashen Yarima, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake tunda ta ci an ce ya dawo da zazzaɓi jiya ba ta rantsa ba. Tana hango shi ya tunkaro sashensa, ta yi saurin zuwa wajen shi. "Yarima, ya jikinka?" Ya kalle ta kawai ya yi gaba ya shige ciki. Surayya ta kalli baiwar da ke bayanta. "Ki jira ni a nan." Ita ma ta shige ciki da saurinta. Yarima ta iske a kwance yana kallon sama. Ta shigo ta zauna a kusa da shi tana kai hannunta saman goshinsa. Zafi ta ji rau, da sauri ta ɗauki hannun tana kallon shi cike da tausayawa. A shagwaɓe ta ce, "Zazzaɓi ne fa a jikinka." Yarima ya lumshe ido, shi kansa ya rasa dalilin na ƙin shan magani tun jiya. Duk rumtsa ido idan zai yi, hango abin da ya faru tsakanin wannan yarinyar da mutumin nan yake, me ke damunsa ne haka? Surayya ta ɗan turo baki. "Tashi mu je sashen Umma ka sha magani, ka san dai idan ta ji ba ka da lafiya kuma baka sha magani ba hankalinta ne zai tashi." Yarima ya buɗe ido ya sauke su a kan Surayya. Me yasa ba zai so ta ba ne ba? Hannu ya sa a sanye ya shafa gefen fuskarta. Surayya ta ji wani iri a jikinta gaba ɗaya. Sai kallonsa kawai take yi. Ko me ya same shi haka kuma oho. "Ka tashi," ta sake faɗa a sanyaye. Yarima ya miƙe zaune yana faɗin, "Ki je ki turo min da mai maganin kawai." Surayya cike da murna ta ce, "Da gaske?" Yarima ya banza da ita yana juya mata idanuwansa. Ta miƙe da sauri ta yi waje.
Shi ko ya bi ta da kallo. Bayan sati 2, Juwairiya na zaune a cikin rumfar bayi lokacin ƙarfe 10 na dare ne, amma cikin rumfar sai ka rantse da Allah ko 6 na yamma ma ba ta yi ba. Don kuwa sai a lokacin ne suke samun yin duk wata hidimarsu. Irin wanki, kitso da sauransu. Rabi ce ta kalle ta tana jefa gyaɗar da ke hannunta cikin bakinta. Ya dai Juwairiya kin yi shiru, sai magana nake yi miki kin wani share ni. Juwairiya ta ɗan firgita ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Kai ina fa jin ki Rabi, kika ce me ma? Rabi ta kai mata dukan wasa. Ai dama na san kunnen uwar shegu kika yi da ni. Laure ce ta ƙaraso wajensu da 'yan kayanta a hannu. Juwairiya ta kalla tana narke murya. Ɗiyata ga karan wanki na. Juwairiya ta zumburo baki. Gwaggo Laure, duka-duka fa sati 2 kenan da na yi miki wanki. Laure ta ce, ke 'yar gari. Yo ni wanki har nawa ne na yi miki da kina 'yar jaririyarki. Juwairiya ta juyar da kai. Laure ta kai mata duka ta ce, ni kike juyawa kai ko? Hansai ce ta ƙaraso wajen nasu, ta kamo hannun Juwairiya sannan ta kalli Laure ta ce, babu ruwanki da ɗiyarta. Wanki kuma ba za ta yi ba, ai ba ajiye ta kika yi ba, mu je 'yata. Laure ta riƙe baki ta ce, ni Hansai. Lallai ina nan zamana za ku dawo ku same ni ai, ki ci gaba da shagwaɓa ta, ke ma sai ta ce miki baki isa ba tukunna. Ta ja tsaki ta juya ta yi gaba. Juwairiya da Hansai suka shige ɗaki suna yi mata dariya. Da sassafe ranar Alhamis Juwairiya ta yi shirin ta tsaf, sannan ta wuce wajen uwar ɗakinta. Tana shiga sashen Zainaba ta same ta a zaune. Ta gaishe ta tana ƙoƙarin shigewa ban ɗaki ne. Zainaba ta yi saurin kiranta, Juwairiya zo ki ji. Ta zo ta duka a ƙasa ta ce gani. Zainaba ta ce, so nake ki je min gidan Waziri ki amso min wasiƙar da Mustapha ya aiko min da ita jiya. Juwairiya ta yi murmushi, wato baki manta da ranar ta yau ba kenan. Zainaba ta murmusa tana gyara zamanta, ni kaina mamaki nake yi. Kullum cikin addu'a Allah ya kawo min wannan ranar nake, tunda ya ce min zai aiko min da lambar wayarsa ta landline gaba ɗaya za ku na zaƙu gaba ɗaya na ji muryarsa. Juwairiya ta saki baki cike da mamakin kalaman Zainaba. Zainaba ta taso ta rufe mata baki tana dariya. Juwairiya ta yi murmushi sannan ta miƙe ta ce, to bari na je na dawo. Da sauri ta juya ta fice. A nutse take tafiyar har ta fito babbar ƙofar masarauta. Can ta hango su a tsaye tare da wani bawa, wato Yarima da Magaji kenan. Da sauri ta ɗauke kanta sannan ta ƙara wa tafiyar tata sauri. Magaji ne ya fara hango ta, ya kalli Yarima yana sosa kanshi ya ce, ni fa waccan yarinyar sai na ga kamar na san ta a wani waje. Yarima ya kalli gefen da Magaji ke nuna mishi. Can ya hango ta sai buga sauri take yi kamar za ta tashi sama. To ina za ta je, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Magaji ne ya dafa shi, ganin hankalinsa baya tare da shi. Mu je mana, ka san fa yau Inna ta haɗa abinci da mu, kuma ta ce dole na taho da kai. Ran nan ma haka kai min wayo na je na sha faɗa na. Yarima ya yi murmushi don kuwa yana jin daɗin abincin innar sosai. Kai fa ka cika ƙorafi da yawa, ko ranar ma ai Umma ce ta tsare ni a sashenta. Magaji ya ce na ji ɗin je yanzu mu je, kada mu yi rana. Juwairiya har ta yi musu nisa, sai ji ta yi kawai ta taka wani abu a ƙafarta. Da sauri ta ɗage ƙafar tana saurin sakin ihu saboda azabar da ta ji. Waje ta samu ta zauna tana ɗago da ƙafar tata tana duba me ta taka ne haka. Wata kwalba ce kuma ba kaɗan ba ta fasa mata ƙafar sai jini ke fita. Kuka sosai Juwairiya ke yi tana riƙe da ƙafarta. Yarima da Magaji na tafe suna ‘yar hirarsu, jin kuka ya sa suka tsaya a can gefen hanya. Magaji ya girgiza kai, yanzu haka yaran nan ne masu guje-guje a kan hanya.
Yarima ya kai dubansa inda sautin kukan ke fitowa. Caraf ya hango ta a zaune riƙe da ƙafarta sai jini ke fita. Gabansa ne ya faɗi. Me ya same ta? Da gudunsa ya ƙarasa wajenta. Magaji na kiran shi amma ina, bai ma san yana yi ba. Juwairiya kuwa ji take yi kamar ya ji kawai ta yi ya fusgo ƙafarta. A tsorace ta ɗago tana kallon shi cike da mamaki. Yarima ta faɗa a ranta. Ai da wuri ta ƙwace ƙafar tata ta zube a ƙasa a matuƙar tsorace. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, amma kama ƙafar baiwa irina ƙasƙanci ne a wajenka. Yarima ya tsaya yana kallon ta tun daga kan ƙafafuwanta da babu ko takalmi zuwa kayan jikinta. Ya dawo har kan fuskarta. Lallai ko mahaukaci ya kalle shi ya kuma kalli Juwairiya sai ya fahimci matakin da suke. Yarima ya fi ƙarfin yarinya irin Juwairiya, ko ma a matsayin sadakarsa ma ba ta kai ba, amma me ya sa ya damu da ita ne haka? Ya miƙe tsaye yana ɗaure fuska, sannan ya ji haushin abin da ya aikata yanzu. Juwairiya ta ji ya yi shiru, hakan ya sa ta ɗago tana kallon shi. Ita yake kallo shi ma. Da sauri ta mai da kanta ƙasa tana jin azabar zafin da ke ƙafarta. Magaji ne ya ƙaraso wajen shi ma. Lafiya Yarima, wai baka ji ne ina ta kiranka? Tsayawa ya yi ganin Yarima tare da wannan mai ƙonanniyar rabin fuska. Juwairiya ta sake faɗin, ka gafarce ni ranka ya daɗe, na yi sanadiyyar tsayar da ku daga uzurinku. Tana gama faɗin haka ta shiga ƙoƙarin miƙewa tana matsa baki. Ji ta yi kawai an kamo hannunta, ba ita ba har Magaji sai da ya kalli Yarima da mamaki. Yarima ya mai da ita inda take a zaune. Wani ƙyalle ya fito da shi a cikin aljihun wandonsa ya miƙa mata. Juwairiya duk a tsorace take. Wai me ke damun Yarima ne? Me yasa yake yi mata haka? Bai san cewa ya fi ƙarfin ya kyautata mata ba ne? Me yasa yanzu yake nuna kulawa a gare ta? Ita dai tsoro take ji idan aka gansu a nan fa. Wayyo Allah, idan Gimbiya Kilishi ta ji wannan labarin, ai tabbas kashinta ya bushe. Yarima kallonta kawai yake yi, jikinta har rawa yake saboda tsoro, idanunta cike da ƙwalla. Ya ajiye mata ƙyallen a jikinta sannan ya miƙe tsaye. Bai ce komai ba ya yi gaba, Magaji ma ya bi bayansa. Kallon ƙyallen ta yi, sai fitar da ƙamshi yake yi, me yasa ya ajiye mata shi? Ta shaƙi ƙamshin da ke jiki. Yarima, me ke damunka ne kwanan nan? Har ta miƙe ta ji ƙafarta na mata zugi. Ta kalli ƙyallen Yarima, sai lokacin ta fahimci me yasa ya ba ta ƙyallen, don ta ɗaure ƙafarta ne kawai. Ina za ta iya saka wannan ƙyallen mai kyau da tsafta ta ɗaura ƙafarta mai datti? Wani ganye ta ɗauka ta yagi rigarta kaɗan ta ɗaure ƙafar da shi, sannan ta fara tafiya. Da ƙyar da ƙyar tana riƙe da farin ƙyallen a hannunta. Inna na zaune a tsakar gida tana ɗiban ruwa a cikin kofi. Su Magaji suka yi sallama suka shigo. Da fara'arta sosai ta amsa musu tana zolayar Yarima. Ango, shi kenan sai aka yarda mu ko? Yarima na murmushi ya zauna a kan tabarmar da ke shimfiɗe a tsakar gidan. Magaji ne ya amsa innar da cewa, Inna, ba ki ga har wani haske ya ƙara ba ne? Inna ta yi dariya sannan ta ƙwala wa Khadija kira. Khadija kuwa dama tana jin muryarsu ta jawo kayan kwalliyarta ta shiga shafe-shafenta. Inna na kiranta ta gyara kayan jikinta ta fito, idanunta ƙyam a kan Yarima ta ce, Yaya Jalal, ina wuni? Ya ɗago a hankali ya ce lafiya kawai. Yana tunanin ko wannan sokuwar yarinyar ta gane manufarsa na ba ta ƙyallen oho. Inna ta ce, maza Khadija shiga madafa ki ɗebo musu abinci mana. Khadija ta juya cike da yanga za ta shige madafar kenan. Ta ji muryar Juwairiya tana rangwaɗa sallama. Da sauri ta juyo tana kallon ta. Yarima da Magaji ma sun yi mamakin ganinta a gidan. Idanun Yarima a ƙafarta suka sauka. Ganin babu ƙyallen sai wani ganye a ƙafarta. Ya sa ya ji wani iri a zuciyarsa. Ya san tsoro ne zai hana ta ɗaure ƙafarta da shi. Amma duk da haka sai da ya ji ba daɗi. Can yana kula sai ya hango ƙyallen a hannunta ta riƙe shi gam cike da daraja. Murmushi kawai ya saki ba tare da ya sani ba. Juwairiya ta ƙarasa ciki tana gaisar da Inna. Inna ta amsa mata a sake tana tambayar me ya same ta a ƙafa. Kwalba ce na taka, ta faɗa wa Inna a sanyaye. Yarima kuwa gaba ɗaya hankalinsa na kansu. Khadija ta shige cikin kicin ɗin ta ɗauko musu abinci ta ajiye a gabansu. Sannan ta ƙarasa wajen Juwairiya tana faɗin, Ayya Juwairiya, sannu. Yarima ya ji gabansa ya buga. Juwairiya kuma ya maimaita sunan. Dama sunanta kenan, ashe tana da suna. Wani irin daɗi sunan ya yi mishi. Juwairiya ya maimaita sannan babu adadi a cikin zuciyar shi. Khadija kuwa saboda ta burge Yarima ya ga ita mai tausayin bayi ce, sai ta ce, "Zo ki zauna na saka miki magani." Ta jawo hannun Juwairiya. Juwairiya ta shiga girgiza kai, "A'a, ki bar shi kawai, babu komai. Saƙon Zainaba ne na zo na amsa. Na san tana jira na, sauri nake yi." Khadija za ta yi magana sai ji suka yi an ce, "Me yasa kika fiye gardama?" Da mamaki duk suke kallonsa. Ya ɗauke kai yana buɗe kwanon da ke gaban shi, kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Khadija mamaki ne ya kashe ta. Wai yau Yarima Jalal ne da kansa ya tsoma baki a cikin maganar da ba ta shafe shi ba. To saboda me? Me yasa kika fiye gardama kuma? Yaushe ya san Juwairiya da har zai san ta fiye gardama ɗin? Oh, tafiyarsu da suka yi ta kwanaki ko? To amma a 'yan kwanaki ne har ya san ta haka? Kishi ne ya cika zuciyarta. Tunani kala-kala Khadija ke yi. Har ba ta lura da Inna har ta ba wa Juwairiya wasiƙar ba, ta miƙe za ta fice. Da sauri ta sha gabanta. "Haba Juwairiya, ba ki ga yadda ƙafarki ta fara kumbura ba ne?" Ta faɗi da yanayin tausayi tana kallon Yarima ta gefen idonta. Juwairiya ta ɗan kallo inda su Yarima suke zaune, har sun fara cin abincinsu. Haɗa ido suka yi da shi. Tana ƙoƙarin ɗauke idonta ta ga ya mata wani irin kallo. Haka nan ta ji gangar jikinta gaba ɗaya, ta fahimtar da ita mai kallon nasa yake nufi. Na wato ta amince da taimakon da Khadija za ta yi mata. Khadija ta ce, "Mu je mana." "Na gode," Juwairiya ta faɗa ta dawo ta zauna. Khadija ta juya gun su Yarima tana matse muryarta ta ce, "Yaya Magaji, ina wannan maganin naka?" Magaji ya ce, "Ki duba cikin ɗakina." Khadija ta miƙe ta nufi ɗakin. Magaji kuwa miƙewa ya shi ma don ƙaro musu miyar saboda sun cinye. Aka bar daga Yarima da Juwairiya a wajen su kaɗai. "Me ya sa ba ki yi amfani da ƙyallen da na ba ki ba?" Juwairiya ta ji muryarsa mai daɗin saurare a bayanta yana magana kamar ba ya so, don ita ma zuciyarta na wajensa, don da ba za ta ji me ya ce ba. Juyowa ta yi kanta a ƙasa kafin ta ce a sanyaye, "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, amma ba zan iya ɗaura ƙafata da abin da ya fito daga hannunka ba, don ko kaɗan ban kai wannan matsayin ba." Yarima ya jinjina kai sannan ya ce da ita, "Daga yau duk umarnin da na baki, ina so ki bi shi idan har kin ɗauke ni a matsayin da nake ɗin." Juwairiya ta gyaɗa kai da sauri. "Kin ci abinci?" Tambayar da ta zo mata kenan a bazata. Juwairiya ta ji kamar ta nutse. Me nasa wai idan ta ci abinci ko ba ta ci ba? Girgiza kai kawai ta yi. Ya ɗan ja numfashi, "Idan kin koma cikin masarauta ki same ni a sashena." Za ta yi magana ta ji ƙarasowar Khadija. Khadija ta miƙa mata maganin ta ce ta shafa. Ta amsa da hannu bibbiyu ta shafa, sannan Khadija da kanta ta ɗaure mata ƙafar. Godiya sosai Juwairiya ta yi mata sannan ta fice. Har ta kai wa Zainabu wasiƙar, amma ta rasa ta ya za ta je sashen Yarima, me ya sa ya ce mata ta je? Tunani ne ya cika ta sosai. Har ba ta ji firar da Zainaba ke mata ba. Zainaba na lura da ita ta ce, "Lafiya Juwairiya, ko ƙafar ce? Ki je kawai ki huta, zuwa anjima. Zan sa Fulani ta aiko min da wata baiwar." Juwairiya ta samu kanta da jin daɗin hakan. Ta miƙe ta yi mata godiya kafin nan ta fice. Tana fitowa daga sashen suka ci karo da Turaki zai wuce. Ta yi saurin gaishe da shi, ya amsa yana kallon ƙafarta. "Ciwo kika ji ne haka?" ya faɗa cike da kulawa. Juwairiya ta ce, "Eh, ɗazu ne." Turaki ya ce, "Ayya, mu je na baki magani ki yi amfani da shi." Juwairiya za ta fara Musa masa sai kawai ya yi gaba. Dole ta sa ta bi bayan shi. Tafiya kawai take yi amma hankalinta na kan umarnin da Yarima ya bata na zuwa sashensa. Suna shiga sashen, a bakin ƙofa ta ja ta tsaya, Turaki ya shiga. Ya fito mata da magani. Amsa ta yi tana masa godiya. Turaki ya saki murmushi ya ce, "Ki ringa kula da lafiyarki." Juwairiya na murmushin ta ce, "Na gode sosai Yaya Turaki." Juyowar da za ta yi ta hango Yarima da Hamza a tsaye za su wuce. Idanuwansu a kanta.
Gaba ɗaya ta ji wani irin faɗuwar gaba. Yarima ya ɗauke kai kamar bai gansu ba ya gaba abinsa. Rumfar bayi ta nufa kai tsaye, babu wasu bayi da yawa a cikin ɗaki. Cikin ɗakin Dubu ne ta shiga ta tarar ita ma ba ta nan. Komawa ta yi ɗakinsu ta canja kayan jikinta sannan ta zube a kan tabarma. Da sauri ta miƙe ta ɗauko ƙyallen da Yarima ya ba ta ɗazu tana ƙare masa kallo. Wata zuciyar na tunashe ta umarnin sa na zuwa sashensa. Ta miƙe da sauri ta fito kai tsaye ta yi sashen nashi. Ta daɗe a waje tana tunanin ko kada ta shiga. Can dai ta yi shahada kawai ta shiga tana addu'a Allah ya sa ba wani laifin ta yi mishi ba. Bawan da ke waje ne ya sanar da shigowarta. A sanyaye cike da tsoro ta shiga falon da sallama. Zaune yake ya lumshe idonsa, ta samu waje ta takure sannan ta ce, "Ranka shi daɗe, ga ni na zo." Har cikin ransa ya ji sautin muryar tata. A hankali ya buɗe ido ya sauke su a kanta. Juwairiya ta yi saurin dukar da kai. Yarima ya ce, "Zauna," yana nuna mata waje a kusa da shi kaɗan. Juwairiya ta kalle shi ta ga yadda ya tsare gida dole ya sa ta je ta zauna wajen a takure. Yarima bai ɓata lokaci ba, ya ƙwala wa bawansa kira, sai ga shi ya shigo cikin saurinsa. Yarima ya faɗa masa da ya je ya sanar da Dubu a can rumfar bayi a kawo masa abincinsa yanzu. Bawan ya amsa da to kafin nan ya fice. Juwairiya dai ta rasa me za ta ce masa. Ya ce maza ta je ta zo sashensa, amma shi ne ya ce ta zo sashensa amma ya ajiye ta a nan ya yi shiru. Ga ciwon da ke ƙafarta yana ta damunta kaɗan-kaɗan. A wajen Yarima kuwa ya rasa me ke damunsa, me yasa yake son ganin wannan yarinyar a kullum a kusa da shi ne, me yasa ta dame shi har haka? Ya ɗan kallo ta, tsoronsa ma take yi daga gani, ya ja numfashi mai ɗumi kafin. Haka dai a zuciyarsa ya yi ta tunane-tunane kala-kala a kan abin da ya sa yake son ta kasance a kusa da shi. A haka har bayi suka shigo suka jere abincin a cikin tiren silba, sai faman kallon Juwairiya suke yi cike da mamakin ganinta a sashen, balle kuma a inda take zaune, don kuwa ba su da hurumin zama a wajen, balle kuma wai tare da Yarima. Suna gama shirya abincin suka fice bakinsu ƙunshe da gulma iri-iri. Juwairiya ta lura da hakan don kuwa ta san a rumfar bayi gulma kala-kala ake kawo musu. Ta tabbatar sai labarin zuwanta sashen Yarima ya kai wa ummanta. Ta kalli Yarima, shi kam ko a jikinsa. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Ranka shi daɗe, bari na zuba maka abincin." Jiki na rawa ta kai hannu ta ɗan ɗaukar filet da ke ajiye a gaban shi. Sai jin saukar lallausan hannun Yarima ta yi a kan nata. Tsikar jikinta ne ta tashi gaba ɗaya, gabanta na faɗuwa ta kalle shi ido a buɗe. Yarima ya motsa bakinsa duk da shi ma bai san dalilinsa na yin hakan ba. Baya jin yin magana ne kuma ya so ya tsayar da ita daga ɗaukar filet ɗin. "Ki bar shi," ya faɗa yana ɗauke hannunsa daga nata. Juwairiya ta ce, "To, zan iya tafiya?" Yarima ya girgiza kai ya ce, "Zauna ki ci." Ya nuna abincin da ke gaban shi. Juwairiya ta zaro ido ta dafa ƙirji ta ce, "Ni?" Yarima ya ce, "Me kika ɗauke ni ne? Giwa, ba ki ga abincin ba ne, ba ki ga na ci abinci ba ne ɗazu?" Juwairiya ta tsaya tana zaro ido. "Ni ma zan ci anjima," ta faɗi kamar za ta yi kuka. Yarima ya ɗaure fuska, "Umarni nake baki ba zaɓi ba." A sanyaye ta zauna Yarima ya basar abin shi. Juwairiya ta kalli abincin masu daɗi da yawa a gabanta. Yawu ta haɗiye don rabonta da abinci tun da safe da suka karya. Ta kalli gefen Yarima ta ga ya ɗauke kai gefe. Abincin ta ɗiba ta hau ci da saurinta don ta samu ta tafi da wuri. Yarima ya yi murmushin gefen baki. Tana kammalawa ta miƙe. "Na gode ranka shi daɗe. Allah ya baka kujerar mulkin Daura." Ya saki murmushin da bai san lokacin da ya suɓuce masa ba. Juwairiya kuwa mutuwar tsaye ta yi, don ba ta tunanin ta taɓa ganinsa yana murmushi haka. Kyau da kwarjini ya yi mata, har ba ta san ta kafe shi da ido ba. Yarima ya kalli ƙafarta. "Na lura kin samu masu baki magani da yawa ko? Ba sai na baki ba." Juwairiya ta ɗauke idonta tana kallon ƙafar.
Murmushi ta saki tunawa da ƙyallen da ya ba ta ɗazu. Sai ta kwanto shi daga zaninta ta miƙa mishi. Ga wannan, Allah ya baka yawan rai, na gode ƙwarai da gaske. Yarima ya bi ƙyallen da kallo, sannan ya miƙe ya zo kusa da ita ya tsaya. Ba na amsar abin da na ba da shi a matsayin kyauta. Juwairiya ta ɗago da sauri. Kyauta ya ba ta? Ita Juwairiya har ta kai Yarima ya ba ta kyauta. Yarima ya lura da mamakin furucinsa take yi, ya ce za ki iya tafiya. Juwairiya ta juya da sauri ta yi waje. Wannan kenan daga cikin labarin Rumfar Bayi kashi na huɗu, sai kuma mun haɗu a kashi na biyar insha Allahu.